Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 29. Na tura ƙaramar ƙofa a hankali na shiga. Babu komai sai kukan tsuntsaye. Sai dai kallo ɗaya da ne wa harabar gurin, na fahimci akwai mutane a ciki. Daga can ɓangaren da aka yi ɗakunan ma'aikatan gurin, na ji kukan bebi. Na doshi gurin sannan na ɗan ɗaga murya ne sallama. Na ji muryar namiji ya amsa min. Sai kuma na ga wani ya fito daga ɗaya daga cikin ɗakunan biyu, yana kallo na yana magana. Waye? Ni shiru ban ce komai ba. Har ya sauko daga kan baranda gaban ɗakuna. Sai kuma ya tsaya yana kallo na. Sai na ga alamun ya gane ni a fuskarsa. Hajiya Safiya. Maficin hannunsa saura kaɗan ya faɗi ƙasa. Ni murmushi ina jin wani irin alfahari yana ƙara min ƙarfin gwiwa. Ina jin alfahari duk sanda mutane suka ce ina kama da ita. A gare ni hakan babbar daraja ce. Hajiya Safiya, na gyara masa. Safiya, ya faɗa sannan ya ƙara sakin maficin hannun nasa. Ya rufe bakinsa da hannun, sai kuma hawaye ya fara bin fuskarsa. Na cire gilas ɗin idona na ci gaba da kallonsa. Ya goge hawayen idonsa. Ki haƙuri Hajiya. Sanda zuwa. Da na ganki na ɗauka ita ce, sai na tuno da da. Sai na tuna da yadda muke da. Allah ya ji kan mahaifiyarki, Allah ya mata rahama. Na ce amin. Ya ce bismillah Hajiya, ki shigo. Ya fara nuna min hanyar ɗakunan da ya fito daga ciki, na girgiza masa kai. Na gode, amma ba zama zan yi ba. Zan ɗan zagaya ne kaɗan, ina son in ga gurin ne saboda za a zo a yi aiki nan ba da daɗewa ba. Za a ci gaba da duk abin da ake yi a ciki. Ya rufe bakinsa cikin farin ciki, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah maci roƙon bayansa. Allah na gode maka. Hajiya, shekara 20 kenan da rufe gidan nan. Kuma shekara ta 20 kenan ina zaune har yau ban samu wani tsayayyen aiki ba. Dan ma Alhaji Ahmad ya ce in ci gaba da zama a nan da iyalina. Da na san zuwa yanzu ko gidan zama ba zan samu ba. Allah ya tabbatar mana da wannan magana. Na wuce shi ne hanyar da na fahimci ciki ta shiga. A raina ina yaba yadda aka fitar da tsarin gurin. Ya biyo ni a baya yana min bayanin ko ina da abin da yake a gurin da. Na yi ƙoƙarin tunowa amma ban tuno komai ba. Kafin mu gama zagayen har na gama yanke hukuncin duk sauye-sauyen da zan yi a gurin da kuma abubuwan da zan ƙara a gurin. Bayan mun gama ne kuma na tsaya ina kallon sa na ce, "Na gode da ka nunnuna mu." Ya gyaɗa kai. Ni ne da godiya ranke ya daɗe. Na ɗan yi shiru ina kallon sa sannan na ce, "Ina da zabuwa ɗin take? Ina son ganin ta." Nan take na ga fuskarsa ta canja. "Hajiya," ya faɗa da rawan murya. Na yi ƙoƙarin ƙirƙirar murmushi, babu komai, kawai so nake in ganta. Ya juya a saiɓance ya fara tafiya, ina bin sa a baya har muka je inda ƙaton tankin ruwan gidan yake. Na daga kaina ina kallon girmansa, da ruwan cikinsa ake bawa dabbobin gidan ruwa da shi, kuma ake bawa shukokin gidan ruwa. Na sunkuyar da kaina ƙasa ina kallon inda mutumin ya tsaya. A kusa da ƙafafuwansa akwai wata ƙofa ta ƙarfe a rufe da mukulli. Ƙofar zabuwa ɗin. Yawan buƙatar ruwan gidan ya saka bayan tankin aka yi ƙatuwar zabuwa a ƙasa, ake tara ruwa a ciki. Yadda ruwan tankin ya ƙare za a ja wani daga zabuwa ɗin domin cika tankin, sannan a ƙara cika zabuwa ɗin. Na durƙusa na ɗora hannuna akan ƙofar ƙarfen da ta rufe gurin. Na rufe idona ina ƙoƙarin tilastawa kaina in tuna. Ina so in tuno wani abu game da ita, ko yaya ne. Ko wannan ne. Na buɗe idona na ɗago ina kallon mutumin da yake tsaye a kusa da ni. Fuskarsa cike da damuwa. "Ina key ɗin?" Na tambaye shi. Ya girgiza kai bai ce komai ba. Sai na sake tambaya, "Ina key ɗin?" "Ɗauko min." Na faɗa a matsayin umarni ba shawara ba. Ya tsaya kamar ba zai tafi ba, sai kuma ya tafi da sauri. Na sake rufe ido ina ƙoƙarin in tuno wani abu. Na fara tuno murya ta sanda ina ƙarama ina kiranta, "Ammi, Ammimi." Na buɗe ido ina murmushi, na tuna yadda nake kiran sunanta idan muna wasa, Ammimi. Ita ce abokiyar wasa na, ko minti ɗaya bana son yi ba a tare da ita ba. Bayan ta haife ni, ta sadaukar da burikanta da dama, ta koma zama a gida tare da ni. Takan bani labarai da mafi yawanci ba ganewa nake yi ba. Ta yi min waƙoƙi wanda mafi yawanci ita take haɗawa da kanta. Ta yi ta yin wasa da ni kamar sa'ata. Mu yi wasanni iri-iri. Sanda na fara wayo, wasan da na fi so shine wasan ɓuya. Zan je in ɓuya a bayan kujera ko wani gurin in ta ƙyalƙyala dariya. Hide and Mimi nake kiran wasan. Ita kuma idan ta ɓuya na duba ban ganta ba, sai in saka kuka in kwanta a ƙasa in ta bori. Sai ta fito sai in kama ta in yi ta dariya. Babban abokin wasa na bayan Ammi shine ruwa. Lokacin ina matuƙar ƙaunar wasan ruwa. Duk inda na ga ruwa sai na yi wasa da shi. In mai yawa ne kuma a buɗe sai na shiga ciki. Sai da aka koma ɓoye ruwa a gidanmu saboda ni. Tun ina rarrafe na iya buɗe firij in ɗauko ruwa. In buɗe in ke ta kwarawa kaina shi komai sanyinsa. Ko a ƙofa aka bani ruwa sai in karɓa in kwara a kaina in ce water. Duk wanda ya sanni a lokacin ya sanni da wasan ruwa. Mai gadin ya dawo da sauri da key ɗin a hannunsa. Sannan ya durƙusa a kusa da ni ya buɗe padlock ɗin jikin ƙofar.
Na ga hannunsa yana karkarwa yayin da yake buɗewa. Na ce masa, "Thank you." Sai kuma ya matsa ya tsaya a bayana. Maybe tunani yake in yi ba gurin zan faɗa ciki ne. Na juya ina kallon sa na ce, "Dan ba ni guri dan Allah." Sai dai ɗan yi jim kaɗan sannan ya tafi. So nake abin da ni kaɗai, so nake in kasance daga ni sai tunanina. Na cire lock ɗin daga jikin ƙofar, sannan na yi ƙoƙarin ɗaga ta. Tana da nauyin da sai da na saka hannu biyu sannan na ɗaga ta. Daga cikin ƙofa akwai sufurin wanda idan ka saki ƙofar zai ja ta ya mayar da ita ya rufe. Idan ka buɗe ƙofar gaba ɗaya kuma akwai hook ɗin da yake riƙe ta a ƙasa ya hana ta komawa. Na makale ƙofa a jikin hook ɗin sannan na mayar da ido na cike da zabuwa ɗin ina kallon ta. Ciki take da ruwa har bakinta mai duhu da sanyi ga zurfi. Sai na ji wani irin yanayin tsoro ya shige ni. Tsalle ta faɗa ciki ba tare da wani tunani ba don ta ceto ni. Ta mutu kuma a ciki. Shekaru 20 da suka wuce. Haihuwar Fiya ta saka Adam da Safiya sun ƙara samun wata shakuwa fiye da da. Sun dakatar da dukkan wasu ƙananan business ɗinsu da ba su da muhimmanci don samu damar renon tilin 'yarsu tare. Abubuwan kuma da ba za su iya dakatarwa ba sai suka tsara su yadda za su dace da sababbin tsare-tsarensu. Duk ranakun ƙarshen mako akwai zuwa ofis. Duk ranar Juma'a suke tahowa, ba sa komawa gida sai ranar Ladi da yamma, ko kuma ma ranar Litinin da safe. Idan sun zo suna zama ne su kaɗai ba tare da baƙi ko wani tattaunawar kasuwanci ba. Kawai jin daɗi da wasa tare da Fiya. A ƙarshen makon da abin ya faru, shi ma sun zo ne kamar koyaushe. Safiya ta ɗauki Fiya suka shiga ciki, suka canja zuwa ƙananan kaya. Yayin da Adam shi kuma yake cike da dokin zuwa ya gwada sabon dokin da ya siyo. Safiya tana ta yi masa dariya idan ya hau zai faɗo tunda ba iya waye ba. Don haka sai yanke shawarar waje zai fita da dokin ya hau. Ba zai hau a cikin gidan ba kai ya faɗo ta yi masa dariya. Tana kallon sa shi da ma'aikatan gidan guda biyu suka fita da dokin waje suka tura gate ɗin. Suna fita, Fiya ta sako daga hannun Safiya, ta fara gudu akan pavement ɗin wajen. "Hide and Mimi, hide and Mimi." Safiya ta yi dariya, ta gane wasan Fiya take so su yi. Ta bi ta a baya tana yin kamar ita ma gudun take yi. Tana kallon Fiya yayin da take ƙoƙarin tsere mata da 'yan ƙananan ƙafafuwanta. Ta ce, "Run, run, little one. Kar ki bari in kama ki." Fiya ta ƙara ƙarfin gudun ta zuwa wasu shuke-shuken flowers da suke gabansu. Ta shige ciki tana ƙyalƙyala dariya. Wai ita a lallai ɓuya ta yi. Safiya ta zo ta wuce gurin tana neman ta. "Where are you? Kar ki bari in kama ki, kina ina?" Fiya ta ci gaba da dariya, ganin Safiya ta wuce ta. Ita a ganin ta bata san tana gurin ba. Sai da Safiya ta gama zagaye wurin, sannan ta saka hannu cikin flowers ɗin ta ɗauko ta. "Na kama ki." Duk suka yi dariya tare. Safiya ta jefa ta sama ta cafe ta. Fiya ta fara tutture ta sai da ta sauke ta ƙasa, sannan ta tura ta baya tare da rufe idonta da hannayenta. "Hide and Mimi, hide and Mimi." Safiya ta gane me take nufi. So take ta ɓuya ita kuma ta nemo ta. Ta tafi da sauri ta ɓuya a bayan wani ɗan ƙaramin ɗaki da ake ajiye abincin dabbobi a gurin. Fiya ta fara tafiya tana neman ta, tana kiran sunanta. "Ammi, Amimi." Ta ci gaba da kiran sunan, ta ci gaba da kiran sunan kamar mai waƙa tana zagaye a gurin. Har ta zo ƙasan tankin ruwan. A lokacin ne kuma ta ga reservoir ɗin a buɗe, ta ga ruwa a ciki. Farin ciki ya bayyana a ƙaramin fuskarta. A hankali ta ce, "Water." Sai kuma ta ƙarasa gurin da sauri ta leƙa tana kallon sa. Sai kuma ta sunkuya tana ƙara leƙa ramin gurin kamar mai auna zurfinsa. Sai kuma ta saka hannu ɗaya ta taɓa ruwan don tabbatar da cewa ruwa ne da gaske. Farin ciki ya sake cika zuciyarta. "Water!" ta sake faɗa cikin jin daɗi. Ga ruwa gashi kuma babu mai hana ta wasa da shi. Don haka ta zura dukan hannayenta biyu ciki, tana jujjuya su tana watsi da ruwan zuwa jikinta. Yadda ta durƙusa haka don ta ji daɗin wasan, sai ta zame ta faɗa ciki. Safiya tana tsaye a maɓoyarta, tana jin muryar ‘yarta tana kiranta a cikin waƙa. "Amimi, Amimi." Sai kuma ta ji ta yi shiru. Ta yi murmushi tana jiran ta fara kuka, don wayan da take mata kenan in ta kasa samo ta. Amma kuma sai ta ji shiru, bata ji ta yi kukan ba. Ta jira, ta jira, shiru. Nan take zuciyarta ya gaya mata cewa wani abin ya ɗauke wa Fiya hankali. Mai bi mata manta wasa suke. Kuma abu ɗaya ne zai ɗauke wa Fiya hankali daga wannan wasan, shine ruwa. Nan take zuciyarta ta fara bugawa. Sai dai ta san cewa reservoir ko da yaushe a kulle take, amma bata bari wannan tunanin ya tsayar da ita ba. Ta yi maza ta tafi gurin a daidai lokacin da Fiya ta durƙusa, kuma ta ga lokacin da ta faɗa ruwan. Ta ƙwalla ihu ta kira Adam, amma kuma sai tana Adam baya cikin gidan, su kaɗai ne a cikin gidan. A lokacin za ta iya gudu ta je bakin gate domin neman taimako, amma ba ta yi hakan ba. Za ta iya gudu ta je ɗakin ta ta ɗauko waya, ta kira Adam, shi ma ba ta yi hakan ba. Ta san kowane sakan ɗaya da ta ɓata zai iya kawo sauyi tsakanin mutuwa da rayuwar ‘yarta. Kuma rayuwar ‘yarta wani abu ne da bata saka a ƙasan komai ba. Ta tafi da gudu gurin zabuwan ta leƙa ciki, ta ga Fiya tana nutsewa a cikin ruwan da yake gare-gare. Tana tarba ‘yan ƙananan ƙafafuwanta da hannayenta a cikin ruwan, sai gwalalo idanu take tana ta wutsul-wutsul. Ba tare da wani tunani ba Safiya ta ja dogon numfashi ta tsalle ta ƙunduma a cikin ruwa.
Bata iya iyo ba, amma ta nutse ƙasa ta kamo ta, sannan kuma ruwan ya yi sama da su tare. Ta ji daɗi kuma lokaci ɗaya ta cika da tsoro, kamar ta yi latti, kamar wani abu mara kyau ya faru da ‘yarta. Ta yi amfani da dukkanin ƙarfinta ta turo Fiya waje, sai ta ji daɗi da ta ga Fiya ta fara tari tana fito da ruwa daga hancinta da bakinta. Tana ƙoƙarin iska ta sami isa zuwa huhunta. Ta fara ƙoƙarin fito da kanta daga cikin ramin. Garin ƙoƙarin ne ta dafa murfin, sai ya goce daga hukun da ya riƙe shi ta ƙasa. Sifirin ɗin da yake jikinsa ta ciki ya jawo shi da ƙarfi, ya taho da ƙarfi ya dake ta aka. Ta ga sanda murfin ya taho kanta, ta san cewa mutuwa za ta yi, rayuwarta ta gilma ta tsakanin idanuwanta. Ga mamakinta sai ta ga bata yi dana sani ba, amma kuma tana da burika masu yawa. Babban burinta da bata cika ba shine ganin yarta ta girma ta samu rayuwa mai kyau da take yi mata fata. A yayin da karfen ya daki kanta kafin ta fita daga hayyacinta, ta fara tunanin wace irin rayuwa yadda za ta yi idan ba ta duniya. Ta yi addu'a Allah ya kasance tare da ita. Yayin da ta fita daga hayyacinta ko sai ta nutse ƙasan zabuwan, yayin da murfin ya rufe ta ciki. Ta nutse, daga nan Allah ya karɓi ranta. Bayan shekaru 20, yau kenan. Na saka hannuna ɗaya a cikin ruwan ina wasa da shi tare da ƙoƙarin jera numfashina da kawar da abin da ya toshe min makogwaro don hana kaina kuka kamar yadda na yi alƙawari. Ta mutu a ruwa, na faɗa wa kaina a hankali. Ta mutu a ruwa, na sake faɗa. Shahada dai, tana aljanna. Na sake jera wasu numfarfashin sannan na miƙe tsaye ina kallon hotona a cikin ruwa. A hankali na ce, Allah ya miki rahama mahaifiyata, Allah ya sa kin huta gwarzuwata. Cike da damuwa na bar gidan gonan, amma hakan bai hana ni zuwa salon ɗin da na ce zan je ba. Na yi wa kaina alƙawarin damuwa ba za ta ƙara mai da ni baya ba. Salon ɗin da na saba zuwa ne suka min aiki na musamman kamar yadda suka saba yi min. Na ji kunya sanda aka wanke min kaina saboda irin dattin da ya yi. Amma ana gamawa na ji iska tana shiga ta ta ko'ina. Aka gama min komai na fita, ina ji na sakayo fiye da kowane lokaci. Ban koma gida ba sai da na biya ta shagon da na saba sayayya kayan skin care ɗina. Na siyo duk abubuwan da nake amfani da su, har ma da ƙari. Na riga na ɗaura niyya kuma babu gudu babu ja da baya. Ina komawa gida ne sallah, sannan na haɗu da su Momi muka ci lunch tare. Abin da ta fara tambaya ta shine, wai da ma sarƙar nan tana gurin ki? Ni kamar ban fahimci abin da take nufi ba. Na ce, wace sarƙa kenan Momi? Ta ce, wannan ta wuyanki. Sarƙar Safiya ce. Na zata daɗin ku ya siyar ko ya wani abin da ita tsawon wannan shekarun. Na yi mamaki da na ganki da ita yau. Na ajiye cokalin hannuna na gaya mata gaskiyar lamarin. Bai siyar ba. Ya ajiye ne a banki sai shekaru 2 da suka wuce ya ɗauko su ya bani. Suna nan a ɗakina ban taɓa buɗe su ba sai yau. Ta buɗe baki tana kallo na da mamaki sai kuma ɓacin rai ya maye gurbin mamaki. Na kasa yadda, na kasa yadda cewa Adam yana ɓoye min maganganu irin waɗannan. Ke ma kuma kina ɓoye min maganganu irin waɗannan. Me zan yi da sarƙoƙin idan kun gaya min suna nan? Amma aƙalla ya kamata a ce na sani. Wannan ɓoye-ɓoyen ya fi komai ɓata min rai a lamarinku. Misali yanzu tunda kuka dawo babu wanda ya gaya min ina bebin nan yake ko take. Ban san me aka haifa ba, bayan da ni aka yi komai. A hankali na ce, Momi, baki tambaya ba, ni kuma na ga ba daidai ba ne in yi miki maganarsa. Ta ce, oh, namiji ne kenan? Amma kin zauna da cikinsa ai a gabana, amma ba za ki iya yi min maganarsa ba. Na so in ban magana haka in koma yanayin shiru na, amma sabuwar fiyar da take jikina ba za ta bari ba. Ke kika gaya min da kanki cewa babu abin da zaki da bebin. Kika ce kan in sake in doshe ki da shi. Ta yi shiru tana kallo na sai kuma a ƙarshe ta ce, raina ne ya ɓaci. Na ɗauki spoon ɗina na ci gaba da cin abinci na. Muna gamawa na ga an fara fita da kaya. Na tambayi abin da ya saka za mu tafi da wuri. Hassana ta gaya min wai za a biya ne ta gidan Safina Daddy da Momi su ga ɗakinta. Sannan mu yi mata sallama. Muna shiga mota Momi ta ce, ke ma ai ba ki ga gidan Safina ba, kwa samu ku gaisa sosai. Tun sanda aka ambaci gidan Safina, na nemi farin cikin da nake ba saje sa na rasa. Daidai da murmushin ƙarya na kasa. Tunani nake yi kawai hanyar da zan bi in kaucewa zuwa gidan Safina. Amma kuma na san abu ne mai wahala hakan ta kasance. Har muka je muka yi fakin a ƙofar gidan ban samu mafita ba. Kwatsam sai na samu ta hanyar da nake ganin za ta fitar da ni. Ban jin daɗi, ku shiga ku fito kawai zan jira ku a mota. Da suka juyo suna kallo na cikin mamaki har Daddy. Mummy ta ce, wani irin ba kya jin daɗi kuma? Ga gidan a gaban mu taku 10 ya isa ya shigar da ke har ciki, amma ki ce ba za ki shiga ba? Menene yake damun ki Matu? Na nuna ciki na. Ina jin fitar da ni da ce ta gajiyar da ni, ji nake kamar ciwo na zai buɗe. Ta bi ni da kallo, amma a fuskarta na ga alama bata yadda da abin da na ce ba. Amma sai kawai ta buɗe ƙofar ta fita, tana magana ƙasa-ƙasa. Ni ban ji me ta ce ba. Mustapha da yake driving ya fita shi ma zai ɗauko kujerar Daddy a boot. A lokacin Daddy ya juyo yana kallo na, na sunkuyar da kaina ƙasa, sai ya ce, ki tashi ki shiga. Ban ce komai ba na buɗe ƙofar na fita, na tsaya ina kallon gida. Ba gidan da na sani a matsayin na Muhammad ba ne, kuma hakan ya saka na ji dama-dama a zuciyata.
Zuciyata ba za ta iya ganin Safina da Muhammad a cikin gidan da ne planning za mu yi rayuwa da Muhammad ba. Amma wannan ɗin ma mai kyau ne in dai zan ajiye kishin da yake zuciyata. Na fahimci akwai part biyu a gidan, maybe ɗaya nasa ne, ɗaya nata. Sai kuma wasu ɗakuna da nake tunanin na baƙinsa ne daga gefe. Ta fito da gudunta, daga dukkan alamu ta san da zuwa mu. Ta je ta rungume Momi, sai kuma ta fara sharar ƙwalla. Nan da nan hankalin Momi ya tashi, ta fara tambayar ta akwai matsala, amma sai ta ce mata kawai ta yi missing ɗinta ne. Muka shiga ciki muka zazzauna. Sasan suna ta zagaye gidan, wai wancan zuwan nasu ba su samu damar zagayawa ba. Amma ni sai na zauna a kujera na fara daddana wayata. Na ƙi ma ɗago kaina, ballantana in ga abin da zai hana na bacci.